Yawwa, bari nuna muku hanyar da ake fara samun kuɗi da Facebook. Kamar dai yadda kuka sani, Facebook ɗaya ce daga cikin hanyoyin da ake sada zumunta da kuma tallata abubuwa a cikinsa. Wanda a yanzu haka yana ɗaya daga cikin hanyar da ake samun kuɗi a cikinsa, kasancewar ya zo da tsarin monetization a Najeriya. Tsarin monetization tsari ne da zai baka damar samun kuɗi ta hanyar nuna tallolin Facebook ko kuma nuna talloli daga kamfanin Facebook a shafinka, walau page ko kuma profile ɗinka. Wanda idan ka kai wani mataki, Facebook na iya karɓan ka ta yadda za su fara ɗora talloli a cikin duk abubuwan da kake aikatawa, wato kamar posting na hoto, na rubutu, na bidiyo. Za a dinga ɗora talloli a cikinsu wanda mabiyanka suna kalla kuma ana biyan ka. To wannan hanya ita ce monetization. A yanzu haka Facebook ya zo da wannan damar, saboda haka kuma za ku iya samun wannan damar kuma kuna samun maƙudan kuɗaɗe a duk wata. Kamar dai yadda ake samu a YouTube da sauran kafafen sada zumunta irin su YouTube da dai sauransu. Da haka masu buƙatar fara samun kuɗi da Facebook, to ku tsaya ku kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ku fara. Yanzu misali idan muka shiga wato wannan profile ɗin namu, wato wani page ne wanda yana kan tsarin da ake biya. Yanzu idan muka danna wannan wurin, to za ku ga akwai alamun kamar $1 a ciki, kasancewar sabo ne ba a jima da fara biyansa ba. To kun ga ta wannan hanyar ake fara samun waɗannan kuɗaɗe. Kuma za ku iya samun waɗannan kuɗaɗe cikin sauƙi. Sannan idan muka shiga ɓangaren monetization, akwai ɓangarorin da aka buɗe mana waɗanda da su ne za mu iya samun kuɗi. Wato in-stream, kamar shi ne na in-stream, wato nuna talloli a cikin bidiyo, sai kuma content monetization wanda shi ne kusan kowa ya fi so a buɗe masa, domin shi ne zai baka damar idan kai post, idan ka sa reels, idan ka yi hoto, idan ka yi rubutu, duka za a iya biyan ka ta wannan hanyar. To ya za a yi ka fara biyan naka? To da farko dai za ka yi amfani da page, wato ka yi creating page, ka zo ka idan kana da shi ma kuma ka inganta shi ta yadda aka dinga ɗora abubuwa waɗanda kai ne kake ƙirƙira. Za ka yi amfani da page idan ya tara wani adadi na mutane, ba sa buƙatar wai sai ya kai adadi kaza, kawai in dai ana bibiya yana samun engagement kuma page ɗin babu copyright, to za su iya baka content monetization a kowane irin lokaci. Haka zalika idan ma baka da page, to kana da buƙatar ka yi amfani da wato profile. Amfani da profile shine kamar account ɗinka wanda kake amfani da shi. Misali sunan Ahmad, misali kamar sunan Ahmad Adamu, to zan iya ci gaba da amfani da shi, ba wai lallai dole sai na creating page ba. Profile ɗin da nake amfani da shi zan iya amfani da shi ta yanda shi ma za a iya bani content monetization a kansa da sauran duka wasu talla ma duk za a iya ban ba tare da na yi creating page ba. Saboda idan creating page ne za ka zo ka raine shi ya tara mutane kuma ka ci gaba da amfani da shi sannan su baka. Amma idan profile ɗinka ne already dama kana amfani da shi, sai dai kuma ƙila baka abubuwan da za su baka wannan content monetization ɗin. To idan kana da profile, yanzu za mu yi misali da wannan wani account ne wanda na are shi domin na yi amfani da shi. Kasancewa ni na already na riga da na sa shi a cikin tsarin da a kowane lokaci inda ina gabatar da abubuwan da suke so za su iya bani. Wato shine professional mode. Kawai abin da aka yi, indai kana da profile za ka mayar da profile naka ne professional mode. Yanda ake mayar da professional mode ɗin shine yanzu zan nuna muku. Amma ku tabbatar kun shiga kun yi amfani da wato kun dawo amfani da Facebook normal ba Facebook Lite ba. Amma ni wannan da Facebook Lite zan shiga nuna muku saboda iya wannan ɗin nake so nuna muku. Bayan shi in dai ka mayar da shi, to kawai ka ci gaba da amfani da Facebook normal ba Lite ɗin ba. Wannan koren shi za ka ci gaba da amfani da shi. In ka mayar da account ɗinka professional mode, abu na gaba da aka ci gaba da yi, ko dan bari in fara nuna muku yadda ake mai da professional mode ɗin. Da farko ku shiga Facebook ɗinku kamar haka, profile ɗinku, sai ku shiga wannan wuri kamar yadda kuke gani. Daga nan sai ku danna wannan alama ɗigo-ɗigo gashi, sai ku danna wannan wurin kamar haka. Bayan kun danna kamar yadda kuke gani, to za ku ga nan inda aka rubuta turn on professional mode, kawai sai ku danna wurin. Daga nan zai kawo muku wannan rubutun, sai ku danna turn on, sai ku ɗan jira kaɗan ya ɗan gama wannan wato processing ko loading ɗin da yake yi. Da zarar ya gama, to shikenan kun yi mai da account ɗinku wato professional mode. Amma idan son samu ne ku mayar da shi a kan Facebook normal ba Facebook Lite ba. Bayan ya gama nan zai ɗan kawo muku wasu rubuce-rubuce, duka dai ku dinga confirm har sai ya kai ku mataki na ƙarshe. So za mu ɗan jira ya ɗan kammala. Idan kun gama mai da shi professional mode, to yanda za ku duba shi ne za ku dawo profile ɗin naku, shiga nan, sai za ku ga ya nuna muku professional mode a nan. To wato kun mai da shi, za ku ga professional dashboard. To za ku iya danna kansa, a nan ne za ku ga monetization da komai da komai da yanayin yadda page ɗinku yake tafiya da views ɗin da kuke samu da sauransu. To sai dai wani sharaɗi a nan shine bayan kun mai da shi professional mode, kada ku kuskura ku je ku kashe wannan professional mode ɗin. Wato domin idan kuka kashe, yawan performance ɗin da kuka yi da komai da komai da kuka yi, wato duka lissafin zai dawo baya a wurinsu. Wato idan suna dubawa a ce aƙalla sun kai wato 70% na duba page ɗinku, na lura da page ɗin naku da suke yi, to ya dawo 1%. Kun ga kenan kun sake sabon aiki kenan.
Yanda za ku kashe ɗin shine nan wurin. To kar ku shiga nan ɗin ku je ku kashe, wato za ku ga turn off professional mode. To kar ku kashe, kawai ku bar shi a turn on. In dai har kun riga da kun shi, kawai ku bar shi a haka. Sannan kuma mutane maimakon a ce suna wannan ad ɗinku, to sai dai su dinga follow ɗinku idan kuka mayar da shi haka. Kuma hakan shine zai ba ku dama ku dinga weekly challenge da sauran duka wasu abubuwa dai. To idan kuka yi haka, shine mataki na farko da za ku iya fara samun monetization. To yanzu bayan kun mai da Facebook ɗinku, profile ɗinku professional mode, abu na gaba shine ƙirƙirar content. Son samu a ce kana ƙirƙirar content wanda kai ne za kana ƙirƙirar sa kana ɗorawa, wato ya kasance ba copy kake daga wani wajen kake zuwa kake yi ba. In dai har za ka yi haka, to in za ka yi copy daga wani wajen, to za ka jima kana ta abu ɗaya. Amma son samu ka ƙirƙira abinka sai ka je kai, ko kuma kana samun wasu bidiyo wanda ka tabbatar da ba su da copyright, sai ka zo kana wato yin bidiyoyi sai kana ɗorawa, wato kana gyara su sai ka zo kana ɗorawa. Ko kuma irin yanda za ku ga wasu an samu wasu bidiyoyin haka kamar na fina-finai ko na irin wasu abubuwa na al'ajabi, sai mutum ya ɗauko ya kashe sound ɗin, ya ɗan ƙara zooming ɗin su, sannan sai ya ɗauko bidiyon sa sai ya ɗan sa daga gefe. Na san kuna cin karo da irin wannan. To irin wannan hanyoyin ma shi ma duk za ku iya ba su da copyright a kai in dai kun tabbatar kun gyara, ku ci gaba da ɗorawa, kuna ɗora voice over ku. To haka insha Allahu za ka ga sun karɓe ka in dai abubuwan ka suna tafiya yanda ya kamata. So wannan abin da na faɗa muku na yin edit na bidiyo, shi ma gaba insha Allahu in dai kuna buƙata, to zan kawo muku yanda ake yin sa insha Allah. Amma a yanzu in dai ka da mai da professional mode, to kawai ka ci gaba da yin abubuwa masu amfani wanda kai ne kake ƙirƙirar su. In da kana kwafo posting ko kana kwafo rubutu ko kana kwafo wasu abubuwa, hotuna da sauransu daga can, to yanzu duk ka daina, kawai ka yi wannan abin da na faɗa ma. Insha Allahu za su karɓe ka, kuma da zarar sun karɓe ka, daga nan Allah da ka samu hanya mai sauƙi ko hanya ta farko da aka fara samun kuɗaɗe daga Facebook ɗinka insha Allah. To kada a manta, wannan shine ƙarshe. Insha Allahu za mu kawo muku, za mu haɗa ku a darasi na gaba, za mu nuna muku yadda ake irin wannan editing ɗin domin ku samu content ɗin da za ku na ɗora. Yanzu dai duk wanda baya shi da professional mode, to ya tabbatar da yayi, wanda kuma yake da page shi ma zai iya ci gaba da amfani da shi, ko ya amfani da page ɗin ko ya amfani da profile ɗin, duka dai wanda ya yi. To wannan dai shine a ɗan taƙaice, da fatan an ji daɗin bidiyon nan. Kada a manta a yi liking, a yi sharing domin wasu masu amfana. Sannan waɗanda suke da tambaya za su iya yi a comment section, insha Allahu za mu yi musu, za mu ba su amsa in dai an ga tambayar in Allah ya yarda. Na gode.